أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Laraba, yawmul larbi'a ko yawmul arbi'a, 28 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444 daidai, wanda ya zamo daidai da Gregorian calendar yau 19 ga watan Afrilu a lissafin 'yan albashi, a watannin 'yan albashi. Waɗansu jihohi sun fara yin albashi har ma da bonanza saboda sallah. Ya kamata jihohi, gwamnoni masu tausayi da tunani su yi koyi da haka. Watan Afrilu, watan huɗu kenan, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam a Bethlehem tana da shekara 2023 idan lissafinsu ya inganta. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin Suratul Hashri, suran da aka saukar da ita a birnin Madina, suran da ta ƙunshi muhimman al'amura. Daga ciki akwai bayanin matsayi da girma da darajar Alkur'ani. Ya kamata a ce mutane idan suna karanta Alkur'ani ko ana karanta musu Alkur'ani su tarwatse kamar yadda duwatsu suke tarwatsewa saboda tsaban tsoron Allah, ko su rinƙa razana suna raurawa kamar yadda mazari yake raurawa saboda tsaban tsoron Allah. Amma kuma sai al'amarin ya kasance ba haka ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi gugan katanga, ba ma gugan zana ba. Ya ce da wannan Alkur'ani za a saukar da shi ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.
Da za ka ga wannan dutse wanda aka saukar masa da Alkur'ani yana mai ƙasƙantar da kai, yana mai tarwatsewa saboda tsaban tsoron Allah. Amma sai dai ɗan adam da aljani su ko ba haka suke ba saboda taurin kai. Amma ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, domin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai wani abin da ya faru lokacin da aka ƙirƙiro wa annabi mimbari. Malaman tafsiri da yawa sun kawo wannan labari a ƙarƙashin wannan aya, ayan da Allah yake cewa: law anzalna hadha alqur'ana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Bi ma'ana a gurguje, laqad balaga min sha'ani alqur'ani wa azmatihi wa balagatihi. Hakika sha'anin alqur'ani da girmansa da balagansa da matsayinsa, wa ihtimalihi ala almawa'id, da yadda alkur'ani ya ƙunshi wa'azozi iri daban-daban da kuma salo ko asali mabambanta, allati tanilu laha alqulub, waɗanda zukatan bayin Allah suke yin laushi saboda wa'azin. Annahu law unzila ala jabalin min aljibal, da za a saukar da wannan alkur'ani bisa wani dutse daga cikin manyan duwatsun duniya, wanda yake kurman dutse baya da rami ko ɗaya, wa ju'ila lahu aqal, sannan aka sanya masa hankali da zai rinka hankalta, kama ju'ila, kamar yadda aka sanya kalbashar ma ɗan adam, la ra'aital jabala, da za ka ga wannan dutsen, ma'a kaunihi fi gayatil qaswa, duk da kasancewa dutse ya kai matuƙa wajen ƙeƙashewa, wa shiddati salabati, da tsananin taurinsa, da za ka gan shi khashi'an, yana mai ƙasƙantar da kai ga Allah, khadi'an mutazallilan munqada, yana mai miƙa wuya ga Allah, wa mutashaqqiqan min khawfillah, da kuma ƙeƙƙecewa saboda tsaban tsoron Allah, hadaran min iqabi, saboda yana tsoron azaban Allah, wa khawfan min adami ada'i ma yajibu alai, kuma yana cike da tsoron kada ya je lahira Allah ya kama ki da laifin rashin gabatar da abin da ya zama wajibi a kansa. Min ta'zimi kalamillahi ta'ala, na ainihin girmama littafin Allah. Shi yasa idan ana karanta Alkur'ani, to ana son ya ƙara wa mutum tsoron Allah. Inda har Alkur'anin nan bai ƙara maka tsoron Allah ba, to lalle akwai matsala a tattare da kai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: wa tilkal amsalu, waɗancan su ne misalai daban-daban, nadribuha linnas, waɗanda muke bugawa ga mutane a lokacai mabambanta, la'allahum yatafakkarun, wato ko za su yi tunani, za su natsu su dawo cikin hayyacinsu. Bi ma'ana wa hadhihi al-amsal al-mazkura, waɗannan misalan da ake ambatawa cikin Qur'ani, nadribuha li jami'in nas, muna bugawa ne ga dukkan mutane, la'allahum yatafakkaruna fi ma yajibu alaihim at-tafakkuru fi, ko za su yi tunani cikin abin da ya zama wajibi su yi tunani a cikinsa, liyatta'izu bil mawa'id, domin su wa'azu da wa'azozi iri daban-daban, wa yanzajiru bil zawajir, kuma su tsorata da abubuwan tsoratarwa na Alkur'ani, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, da akwai wani littafi ko wani abin karatu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai saukar da shi a duniya, Kuma a ce saboda shi suyirat bihil jibalu, an tafiyar da duwatsun duniya sun tarwatse gaba ɗaya, aw qutti'at bihil ardu, ko kuma an yayyanke ƙasa, bishiyoyinta an sassare an rusa su, sannan kuma ƙasan ta tsatsage ko ina an samu manyan ramuka, aw kullima bihil mauta, ko kuma a tayar da matacce a yi masa magana ya amsa. To da akwai wani littafin da zai yi haka, to babu littafi sama da Alkur'ani. Bi ma'ana da Alkur'ani ne yasa aka ce mutum ya mutu aka masa magana yana ji, amma ba zai iya mayarwa ba. Annabi ya faɗi haka cikin hadisi. Duk maganganun da ake faɗa yana ji. Shi yasa kar ka je ka tsaya akan gawa a ce yayi wani abokinka ne ko wani naka. Idan ka je ka tsaya a kansa kana ce caɓi, dama an barka daga kai sai shi, kana ce yanzu kan ai za ka ga gamonka, eh yanzu kan ai ba ka tafi lahira ba, ai za ka ɗauki darasi, matsiyaci mara kirki. To idan ya yi sura ya kai maka sura, za ka yi ihun da baka taba yi ba. Eh, irin wannan a zuciya yake bari kawai. Idan mutum ya mutu, mutumin kirki ne kowa ya sani, in mutumin banza ne ma kowa ya sani. Amma waɗansu mutane ba sa iya yin haƙuri. In aka ce wane ya rasu, ce Allah sarki, ai kullum muka je masallaci sai mun gaishe. Wani sai ya faɗi haka. Su kuma mala'iku suna cewa, suna rubutawa duk abin da aka faɗa, suna rubutawa suna ce haka ne, don ba a cika ƙarya akan wannan ba. In ka ga an yi ƙarya, to sai jigajigan 'yan siyasa da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da masu kuɗi da sarakuna ai ta ba da kaido na ƙarya a kansu. Ana ce ai babban mutum ya bar duniya, wallahi lokacin da ake tsananin bukatarsa, maƙaryata kawai, bayan ya gama murƙusa jama'a, ai gara ma da Allah ya tafi da shi. Amma sai ka je ana ta ba da yabo na ƙarya. To kana faɗa mala'iku suna rubuta suna ce maƙaryaci ne kai, kuma suna rubutawa cikin littafinsu. Ranar takin alƙiyama in aka tayar da kai aka ce ka ba da kwamina kan wale akan ƙarya, to za ka yi bayani don za a kama ka da laifin. Amma abin da aka sani na halin mutum, idan mai kyau ne mai kyau ne, idan maras kyau ne maras kyau ne. Antum shuhada'ullahi fil ard, antum shuhada'ullahi fil ard, antum shuhada'ullahi fil ard. Haka annabi ya faɗa. Saboda haka duk wanda ya mutu sai ya yi taka tsantsan wajen ba da bayani a kansa. In za ka faɗa, ka faɗi gaskiya, ko da baya da kyakkyawan hali. In ka faɗa wannan, Allah ba zai kama ka da laifi ba, sai dai ya zamo darasi gare ka da kuma sauran masu taurin kai. To don haka ya tabbata cikin hadisi mutawatiri, ba guda ɗaya ba, ba kuma biyu ba, ba uku ba. In ka ji an ce hadisi mutawatiri, hadisin da ya zo rututu kuma ya inganta. Lokacin da aka yi mimbari wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya bar tsayuwa a cikin kututturen dabinon da yake tsaye a kansa a masallacinsa yana huɗu ba, yakan zauna a kansa, yakan jingina da shi a yayin da yake huɗuba ko yake jawabi wa mutane. Ta kawai sai aka samu wata mata, sai ta ce, ya Rasulallah, akwai wani yaro na ƙwararren kafinta ne, ya kamata kafintoci ku ji da kyau, domin kafinta a zamanin annabi shi ya fara ƙirƙiro mimbarin annabi, kuma annabi ya hau kan wannan mimbari ya ci gaba da hudubobi da jawabi wa mutane, hatta sallah sai da annabi ya gwada wa mutane akan mimbari. Ya ce na yi haka ne lita'tammu bi wal yatamma bikum man ba'dakum, ya ce domin ku koyi da ni. Saboda haka ya kamata kafintoci, kowane kafinta kafin ya bar duniya ya yi ƙoƙari ya kafa wani abu a masallacinsu wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba, domin ya kwaikwayi kafintan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Amma ba da katakon cuwa-cuwa ba.
Ba da kusan almundahana ba, ba da kuɗin arin gizo ba, da kuɗinka na halaliyanka. Saboda haka gado ta ce, ya manzon Allah, ina da yaro kafinta ƙwararre ne, ko zai maka mimbari ka rinka zama? Tunda kowa ya riga ya sani zama a kututturen dabino babu daɗi. Ko da yake mafiya yawan yaran mu 'yan birni ne, wani ma an ka tambaye shi kututture bai sani ba, kututturen da ake magana bai sani ba. Amma bari fara tambayan yayan wani ko baban wani. Ko da yake kututture bishiya a sare ta, amma ba za a sare ta gaba ɗaya ba, sai a sare ta daidai wa daidan yadda za a iya hawa a zauna. Idan ba ku manta ba, lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, aka samu filin da zai gina masallaci. A cikin filin masallacin nan an samu dabinai da yawa. Waɗannan dabinai su ne aka ɗan yayyanke su, aka mayar da su kaman gwafannin da suka riƙe masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda a lokacin da annabi ya gina masallacinsa, idan kana ciki na waje yana ganin ka, na waje yana ganin wanda yake cikin masallaci, ko na cikin masallaci yana ganin na waje. Haka aka gina masallacin, kuma babu shimfiɗi, ƙasa ne a cikin masallacin. To a irin wannan kututturen ne aka bar kututturi wa annabi a gaba, kututturen da yake zama a kai, amma na dabino. Saboda haka maza Allah ya ba da dama a je a yi mimbarin. Wasu malamai sun ce maza Allah shi ya kira kafintan ya sa aka zo da shi, ya yi masa bayanin ga yadda zai yi mimbarin. Waɗansu kuma suka ce annabi ya barki da ƙwarewansa ne ya yi, idan ya yi kuskure zai masa gyara. Shi ko da ya je sai ya ƙero mimbari mai hawa uku, mai matakala guda uku, mai three steps, aka kawo masallacin Annabi. Maza Allah ya karɓi godiya, ya ce ajiye masa da daidai inda za a ajiye, aka ajiye dab da kututturen nan. Hawan annabi na farko akan mimbari, yana jawabi wa mutane, kowa yana ganin manzo Allah gashi ya hau sabon mimbari, kowa ya zuba masa ido. Kawai sai aka ji kututture kuma yana nishi kamar yadda raƙuman da take da cikin wata 10 ko 11 ko 12 take nishi ta yi kusan haihuwa. Idan baka gane ba, saboda baka zauna kusa da masu kiwon raƙuma ba, to kaman akuyan da take da cikin da ta yi kusan haihuwa wanda za ta haifi 'ya'ya guda biyu. Saboda wannan akuyan in tana kusa da kai za ka ji tana nishi, ko kuma tunkiya, amma kaman an fi jin na awakai ya fi fitowa fili kamar yadda ake jin na raƙuma. Kawai nan kututture yana nishi a cikin masallaci, sahabbai suna jinsa, yana kuka kaman irin na yara. Daga wannan nishi ya buge da kuka. Mazala yana kan mimbarin ya sauka, ya rungumi wannan kututture, ya yi magana da kututture, ya ce, zan baka zaɓi guda biyu, kai haƙuri. Tun da daman kututture ya yi bayanin cewa kullum ana hawan kansa ana faɗin ayoyin Allah, ana karanta ayoyin Allah, yana samun natsuwa da kwanciyar hankali, yana jin daɗi. Ya ce yau kuma sai gashi kyak an yanke an koma kan wani. Sai annabi ya ce ka yi haƙuri. Sahabbai da kansu suka ce lokacin da annabi yake ba shi haƙuri, sun ji yana lafawa kamar yaro jinjiri a lokacin da yake kuka, mahaifiyansa ko babansa ko wani ɗan uwansa ko ‘yar uwarsa tana rarrakinsa. Ko zan ba lokaci guda yaro yake yanke kukan ba, zai rinka yankewa a hankali, yana ɗan wani lifi, kamar zai sake yunkura sai a sake lafa shi. To haka wannan kututturen yayi, sahabban annabi suna ji. Shine annabi ya bashi zaɓi, ya ce abu na farko, ya ce in ka amince zan yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da kai gidan aljanna.
Allahu akbar.
In ci gaba da amfani da sabon mimbari. Amma in baka amince ba, to zan bar amfani da mimbari, zan dawo kanka. Sai ya ce to shi ya amince a mayar da shi gidan aljanna kan a dawo kansa, saboda duniya mai karewa ce. Da ya ce a'a, da annabi zai dawo kansa, da duk masallatan juma'a kututturu za a rinka yi, a rinka zama a kai. Kun ga an yi mimbari, an soke hukuncin mimbari kenan. To malamai suna kawo wannan misali domin su gwada mana cewa kututturen dabino ya ji takaici ba a karanta masa ayoyin Qur'ani. Ashe khashi'an mutasaddian ana nufin saduda, ka samu natsuwa da kwanciyar hankali, ka ji daɗi yayin da ake karanta Qur'ani, ake bayanin Alqur'ani. Wannan yana daga cikin alaman tsoron Allah. Allah ya samu dace. To sai kuma za mu shiga ayoyin da suke bayani dangane da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin waɗannan ayoyi Allah ta'ala ya ambaci sifofi manya-manya guda 17 daga cikin manya-manyan sifofinsa da sunayensa. Ko da yake sifofi da sunayen Allah sun fi haka, annabi ya tabbatar a cikin hadisi, inna lillahi tis'an wa tis'ina isma, ko tis'atan wa tis'ina isma. Allah yana da sunaye guda 99, mi'a illa wahida, 100 ba ɗaya. Man asaha dakhala aljanna, duk wanda ya kididdige su zai shiga aljanna. To a ciki an kawo mana waɗansu daga ciki. Yasa za ka ji mafiya yawa a salloli ana yawan karanta waɗannan ayoyin, ana yawan karanta su saboda sun ƙunshi sunayen Allah masu daraja. Wasu ma suna daga cikin akwai asma'ullahi, sunayen Allah waɗanda suka fi girma, waɗanda idan aka roƙe ki yakan amsa nan take. Amma dai ba malamin da ya ce kalma kaza da kalma kaza, domin saboda in ba annabi ne ya ayyana ba, to duk kame kame ne da hasashe. Mai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce?
والله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Aya ta farko daga cikin waɗannan ayoyi guda uku na ƙarshen wannan sura, Ubangiji ta'ala ya ce huwallahu, shi ne Allah. Wannan suna Allah ki kaɗai yake ɓanta da wannan suna a duk duniya da lahira. Babu wani wanda za a kira shi da Allah ya amsa, babu wani shi. Allah Allah ne. Shi yasa malamai suke cewa a kowane yare idan za a fassara Allah ko za a faɗi Allah, ambace shi da Allahnsa. Amma idan ka ce God, God ɗin nan zai ɗauki abubuwa da yawa. Amma in ka ce Allah, Allah ne, saboda ba mai wannan suna sai ki kadai. Saboda haka huwa Allah, shine Allah. Kun ga suna na farko kenan, allazi la ilaha illahu, wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi kadai. Ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kadai. Alimul gaibi wa shahada, sannan masanin ɓoye da bayyane, domin Allah ta'ala shi ya san gaibi duniya da lahira. Duk waɗanda suke ce manzo Allah ya san gaibi, to ba kamar na Allah ba, sai abin da Allah ya sanar da shi. Don matsayin Allah daban, matsayin manzon Allah daban. Ba yadda za a yi ka ɗauki matsayin manzon Allah ka ɗura shi cikin matsayin Allah su narke su zamo gaba ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah tabaraka wa ta'ala masanin gaibi ne gaba ɗaya, kuma babu wanda ya san gaibi sai shi kaɗai. In akwai wani abu da ka sani, to Allah ta'ala ya ɓantara maka ne. Kamar yanzu abin da ke cikin aljihunka gaibi ne a wajenmu, amma a wajenka ba gaibi ba ne. Ni ma abin da ke aljihuna gaibi ne a wajenku, amma a waje na ba gaibi ba ne, domin na san naira nawa ne a cikin aljihuna. In ma babu ko kobo ni na sani, in ma akwai kuɗin mai kauri ne ni na sani. To kaga wannan gaibi ne a wani wuri, amma ba gaibi ba ne a wani wuri. To ana samun haka.
Annabawa da dama Allah ta'ala ya sanar da su abubuwa da yawa. Kuma wa shahada, abin da yake bayyane nan ma ba kowa ne ya sani ba. Ka dubi experience irin na rayuwa yanzu, wanda ya nisa a cikin harkokin gwamnati, irin fayilolin da ya gani ɗaya yake da wanda aka ɗauke shi yau. Wanda ya daɗe yana kasuwanci, ba irin harkan kasuwan da bai yi ba, ba irin mutanen da bai yi mu'amala da su ba, ka haɗa ki da wanda bai wuce shekara 3 ko 2 da shiga harkan kasuwanci ba. Ai kaga wancan da ya daɗe akwai gaibin da wannan wanda bai daɗe ba bai sani ba. To haka ma harkar siyasa, haka ma harkar shugabanci, kai hatta harkar karantarwa haka al'amarin yake. To amma kuma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala duk waɗannan ba gaibi ake magana ba, tunda daman aya ta riga ta tabbatar akwai usul ko kuma usa na gaibi guda biyar, babu waɗanda ya san su sai Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka alimul gaibi wa shahada, Allah shine masanin gaibi, abin da yake ɓoye, wa shahada, da abin da yake bayyane. Huwa rahmanur rahim, kuma Allah ta'ala shine mai rahama, kuma Allah ta'ala shine mai jin kai. To kun ga a nan mun samu Allah, mun samu al'alim, mun samu ar-rahman, mun samu ar-rahim, mun samu sunaye guda huɗu daga cikin sunayen Allah. Kuma waɗannan sunaye guda huɗu manya-manyan sunaye ne. Ay inna Allah munazzilul Qur'an, kun ga Allah wanda ya saukar da alqur'anin nan, huwa alladhi la ilaha illa hu, shine abin bauta shi kadai, ba wani abin bauta koma bayansa. Fala rabba gairu, babu wani ubangiji koma bayansa. Wala ilaha lil wujudi siwa, babu wani Allah koma bayansa. Wa kullu ma yu'badu min duni fa batil, duk abin da ake bauta masa koma bayan Allah ɓatacce ne, da gumaka da dodanni da ra'ayi da kirme, duk gaba ɗaya barna ce. Wa nahu alimu ma gaba anil ihsar, kuma Allah ta'ala ya san abin da yake ɓoye wanda ba za a iya taɓawa ba, ko ba za a iya gani ba, ko ba za a iya ji ba, ko ba za a iya ainihin magana da shi ba, ko ɗanɗana ki ko wani abu makamancin wannan. Fala yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake ɓuya ga barin Allah a cikin ƙasai ko a cikin sammai, komai girmansa, komai ƙanƙantansa. A nan malam ya ce hatta nan al'aswad, har baƙin tururuwa. Baƙin tururuwa shine cinnaka ko kiyashi. Da cinnaka da kiyashi wanne fi? Na san shazumami da yana da girma. Cinnaka ko?
Naka ya fi girma.
Ko kiyashi?
Ya shi ne fi ƙanƙanta.
Kiyashi ya fi karanci.
Eh.
Eh?
Eh.
Shine wanda za a gan shi ɗan kankani, in ba kana gani sosai ba ma ba za ka iya gane shi ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ya san da shi. Wa nahu dhu rahmatil wasi'a, kuma Allah bai rahama ne a shamila li jami'il makhluqat, wanda ya shafi dukkan halittu gaba ɗaya. Wa huwa rahmanud dunya wal akhirah, lalle Allah mai rahama ne duniya da lahira. Shi yasa duk abin da muke bundun bundun a cikin sa, muna bundun bundun ne cikin rahaman Allah. Wannan yana daga cikin abin da ya taimaka ma ɗan adam wani lokaci in aka ce ya bi saiti, ba ya bin saiti 100%, saboda a gefe yana tunanin rahaman Allah, kuma in yayi dace zai samu rahaman Allah. Allah ya ba mu rahamansa.
Amin.
Na'am. Sannan kuma kamar yadda Allah ya ce wa rahmati wasiyat kulli shay, lalle rahama ta shafi kowane abu, kamar yadda ya faɗa cikin suratul an'am, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, lalle ubangijinku ya rubuta rahama a bisa karan kansa. To Allah ya mana rahama.
Amin.
Tunda Allah ya halitti tausayi guda 100, ya turo guda ɗaya zuwa ga duniya, guda 99 ya ajiye a wajensa, sai ranar tashin alkiyama zai ba da bayinsa na ƙwarai. To kaga kada ka kuskure duk yadda za a yi a ce ka tafi lahira baka da ko guntun imani, kar ka yadda. In ka je lahira da imani komai karanci, to in kai sa'a za ka tsallake, in ba ka yi sa'a ba kuma ba riba.
Shi yasa tun daga nan duniya ya kamata ka gyara abin da za ka iya gyarawa. To Allah ya taimake mu gyarawa. Sai kuma aya ta biyu.
هو الله لا إله إلا هو.
Na'am.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Allah. To Allah ramma dai gashi ya riƙe kuma ga littafi a gabansa, amma ya tsallake. Ina ganin a kawo fi sabilillahi mai kauri domin mu yi satalin din wannan. Na'am. Sai aya ta biyu daga cikin ayoyin da suka yi bayanin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa Allahu, shine Allah, allazi la ilaha illahu, wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi kadai. Kun ga an sake maimaita mana Allah na farko tare da sifansa wanda tafi bayyana. Al-Malik, mamallakin komai, Al-Quddusu, mai tsarki, Assalamu, amintacce, Al-Mu'min, mai amintarwa, Al-Muhaimin, mai kiyayewa, Al-Azizu, mabuwayi, Aljabbar, wanda ya fi ƙarfin kowa, Almutakabbir, mai taka kowa, shine Allah. Subhanallahi amma yushrikun. Sarki ya tabbata ga Allah da barin abin da mushrikai suke jinginawa ga Allah. Ba su isa ba. Duk abin da ake cewa kaman Allah ne ko ana bauta masa a matsayin Allah, to bai isa ba, domin bai isa ya sifantu da ɗaya daga cikin waɗannan sifofin da muka ambata ba. Shi yasa a ƙarshe aka ce subhanallahi amma yushrikun. To kun ga nan mun samu ƙarin guda nawa? Al-Malik na biyar, Al-Quddus na shida, Assalam na bakwai, Al-Mu'min na takwas, Al-Muhaimin na tara, Al-Aziz na 10, Aljabbar na 11, Almutakabbir na 12. Saboda haka in ka haɗa wancan aya da wannan aya, mun samu sunayen Allah guda 12. Akada ta'ala sifatal wahdaniyya marra ukra. Allah ta'ala ya tabbatar da sifan kaɗaitakansa a karo na biyu. Wa karrara zalika littaqid wa taqrir, kuma ya sake maimaita haka domin kowa ya ji, kowa ya kiyaye. Fi matla'i hadhihi al-aya kallati qablaha, kamar yadda ya a farkon wannan aya, haka ma ya a farkon wancan aya. Wa huwa ta'ala al-ilahu al-wahid, lalle Allah shine ubangiji guda ɗaya, alladhi la sharika la, wanda ba shi da abokin tarayya, al-maliku li jami'il ashiya, wanda ya mallaki dukkan abubuwa, al-mutasarrifu fiha, mai sarrafawa yadda ya ga dama, bila mumani'in wala mudafi, ba wanda ya sai hana Allah ko ya tunkule Allah. At-tahiru min kulli aib, Allah tsarkakakke ne gabarin kowane aibe. Al-munazzihu an kulli naqsin, Allah ya tsarkaka gabarin kowace irin naƙasa. Allazi salima min kulli naqsin wa aibin, Allah ya kuɓuta daga kowace naƙasa da aibi. Likamalihi fi zati, saboda kamalar Allah a cikin zatinsa, wa sifati, da sifofinsa, wa af'ali, da ayyukansa. Wa salima al-khalqu min zulmi, sannan halittu sun kuɓuta daga zaluncinsa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ba azzalumi ba ne. Wal wahibul amn, kuma Allah shi yake ba da aminci, wa sidiq li anbiya'i, da gaskiya da gaggatawa ga annabawansa, bil mu'jiza, da mu'jizozi iri daban-daban. Wa amana khalqa, kuma Allah shi ya amintar da halittunsa, min an yazlimahum, kada kowa ya zalunce su. Wa huwa al-musaddiqu li rusuli, Allah shine mai gaskata manzanninsa, bi saril mu'jiza, yana bayyana mu'jizozi ga kowane annabi, walil mu'minin, da kuma bayin Allah mu'minai, bima wa'adahum bihi min as-sawab, saboda abin da ya musu alkawari na lada. Wa huwa shahidu raqib, Allah shine mai shaida mai kiyayewa, ala ibadihi bi amalihim, ga bayi da ayyukansu.
Wa huwa bi ma'anar raqibu alaihim, wannan shine ma'anan wato ainihin ar-raqib, mai kiyayewa, al-muhaimin kenan. Ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahu ala kulli shay'in shahid, lalle Allah mai shaida ne a bisa dukkan komai. Da faɗin Allah ta'ala cikin suratu Yunus, thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun, sannan Allah mai shaida ne bisa abin da suke aikatawa. A cikin suratu Ra'd Allah ta'ala ya ce, afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, yanzu wanda yake tsaye akan kowace rai da abin da take aikatawa ɗaya yake da wanda bai san komai ba? Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da kowace rai take aikatawa, musulma ce ko kafira, babu wani bambanci. Wannan shine ƙarin bayani dangane da waɗannan sunaye. Ba mamaki duk wanda ya natsu ya saurara zai ji kalmomin yadda ake faɗin su. Waɗansu kalmomi ne masu shiga cikin juna ko masu wahalan fahimta. Daman wajen tauhidi da wajen abin da ya shafi aƙida ana son mutum ya natsu da kyau, domin yadda za a rinka fassara yana ganewa. Akwai zatin Allah, akwai sifofin Allah, akwai ayyukan Allah. Duk abin da aka faɗa to yana tattare da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku ne. Sannan idan ka fahimta, nan ne za ka gane girman Allah da matsayin Allah, kuma shine za ka ji tsoronsa, za ka ji tsoron azabansa, za ka ƙaunace shi, za ka yi kwaɗayin aljannansa. Amma matukan baka gane waɗannan ba, to akwai matsala. Shi yasa malamai suka ce faɗin da annabi ya ce Allah yana da sunaye guda 99, ɗari ba ɗaya, sai annabi ya amfani da kalmar man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kididdige su ya shiga aljanna. Ba ya ce man hafizaha, wanda ya haddace su ba. Akwai hadda daban, akwai fahimta daban. Alhamdulillah, yaran islamiyya ana koya musu Allahu, Arrahmanu, Arrahim, Almalik, Alquddus, Assalamu, Almu'minu, Almuhaiminu, har zuwa ƙarshe. Ana koya musu haka, yana da kyau, domin saboda su a lokacin haddacewa za su yi. In ka je za ka yi musu bayani, ba za su taɓa fahimta ba. Bayani kan wanda za a masa bayani ya gane shine ubansu, amma ba su ba. Saboda haka in suka haddace, duk lokacin da suka girma, idan aka zo ana bayani cikin sauƙi za su gane. Ina fata an fahimta. To shi yasa malaman islamiyya su rinka takura yaran suna haddacewa, wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sai dai kuma za mu samu hadisin da ya yi magana dangane da waɗannan ƙididdiga, domin saboda akwai ruwaya ta Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, wanda malamai suna cewa wato a ciki akwai sunayen Allah waɗanda suka inganta, amma ba su ne ainihin 99 da ake magana ba, saboda sunayen Allah suna da yawa. Akwai waɗanda muka sani, akwai wanda ba mu sani ba. A can baya Allah ya ce alimul gaibi wa shahada, yana daga cikin gaibin Allah waɗansu sunaye ba mu sani ba. Shi yasa ma a cikin addu'a annabi da kansa ya yi addu'a, ya ce ya Allah, ina roƙonka da sunayenka kyawawa wanda ka sauka cikin littafinka ko ka sanar da annabinka, aw ista'sarta bihi fi ilmil gaibi inda, ko kuma kake ɓanta da iliminsa a gaibi a wajenka. Kun ga wannan ya gwada akwai sunayen da mu ba mu sani ba. Ina fata an gane. To amma waɗanda Alkur'ani suka ambata, to yana da kyau a yi ƙoƙari a kiyaye su kuma a fahimce su wato yadda ya dace. Wa huwa al-qahiru al-ghalibu ghairi maghlub. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai rinjaye, ba wanda ya sai rinjaye Allah. Ko kaga mutum yana yin abu yana ce yanzu kan na fi ƙarfin ku, sai dai ya ce ku ya fi ƙarfin ku, amma bai sai ce ya fi ƙarfin Allah ba. Ko da wasa ma ya ce ya fi ƙarfin mala'ika ya gani, ko aljani ma ba zai ce ya fi ƙarfinsa ba, balle a ce mala'ika, balle ya ce ya fi ƙarfin Allah mahaliccinsa. To Allah shine mai rinjaye. In kaga wani yana yin abin da ya ga dama, yana nausawa yadda yake so, yana takawa yadda ya ga dama, to kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙyale shi ne. Ran da Allah ya zare ransa kuma sai ya zamo ya fi kowa abin tausayi. Kaga an ɗauki gawan gwamna za a kai shi makabarta, an tone rami za a sa shi a ciki. Kaga an ɗauki gawan sarki wanda baka isa ka je wajensa ba, masu hushi da hushin wani su tarwatsa ka.
Amma sai gashi an ɗauko gawansa za a sa a cikin rami. Kaga an ɗauko gawan mai kuɗi wanda yake kai ma baka isa ka je ka yi hannu da shi ba, amma an ɗauko shi za a je a sa shi a rami. Ramukan nan babu bambanci. In an masa filasta ma a banza ne, idan an sa masa furanni ma a banza ne, in an sa masa wutar lantarki ma a banza ne, in an sa shi a cikin akwati mai tsada hasara ce, likafanin ma in an sayo mai tsada hasara aka yi. Babu wani bambanci tsakanin talaka da ainihin mai mulki, ko tsakanin matalauci da mai kuɗi, ko tsakanin kowa da kowa. To kaga wannan ya ishe kai zamo, ya isa ya zamo maka aya. A nan duniya ne kawai za ga mutane suke abin da suka ga dama, amma a hakan ma in Allah ta'ala ya maka tsawon kwana za ka sha mamaki, za ka ga ayoyi iri daban-daban. To Allah ta'ala ba abin wasa ba ne. Allazi qad azza an kulli shay'in ko azza kulli shay'in, Allah ya gagari kowa. Tunda Fir'auna ma ya ce ma Hamana ya gina masa tsauni mai nisa, ya ce ko zai je karo da ubangijin Annabi Musa. Aka gina masa tsauni mai nisa ya hau. A cikin labarai da ake fada ake ce ya ɗauki kifiya ya harba sama, sai kifiyan ta dawo da jini. Sai ce to ai ga ki jini, na kashe Allahn Annabi Musa. To ya kamata a ce da ya kashe Allah da sama ta ruso gaba ɗaya, amma bai yi wannan tunani ba. Ko da yake yayi haka ne domin ya rudar da mutanensa. An ce hakan ya faru, amma malamai sun ce wannan bai inganta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ƙarfin kowa da komai. Fa qaharahu wa galaba al-ashya. Allah ya rinjayi kowa kuma ya fi ƙarfin kowa. Shi yasa annabi ya yi bayani a cikin hadisi. Kaga abin da ya shafi girman kai, dalilin da ya saka aka haramta girman kai, saboda girman kai na Allah ne. Amma kai ba kai saka yi girman kai ba. Me kake da shi da za ka yi girman kai? Ilimi? Kai kadai ne ka samu wannan ilimin? Kudi? Kai kadai ne kai kuɗi? Ko mulki? Kai kadai ne ka samu mulki? Kai ne na farko? Ba mutanen da suka yi mulki kafin ka? Ba waɗanda suka yi kuɗi kafin ka suka ma fi ka kuɗi da sauransu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai girman kai, kamar yadda hadisi ya ambata, al'azamatu izari. Allah ta'ala ya ce girma, ya ce ƙwarjalle na ne, wal kibriya urida'i, girman kai mayafina ne, faman naza'ani wahidan minhuma azabtuhu. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya ce zai ja guda ɗaya, to azabtar da shi zan yi. Yasa ba a girman kai, haramun ne girman kai. Amma ba a ce ka wulaƙanta kanka ba, ba a ce mutane su raina ka ba. Abin da yake nufi da girman kai, a faɗa maka gaskiya ka ki sauraro, a gwada maka abin da ya kamata ka ce ba za ka bi ba, ka ce kai ka fi kowa ilimi, kai ka fi kowa kuɗi, kai ka fi kowa mulki, kai ba mai faɗa maka ka ji, ba wanda ya fi ka experience, ba wanda ya fi ka dabara, ba wanda ya fi ka hankali. To wannan ka shiga gonan da ba naka ba, ka shiga gonan Allah. Allah ya tsare mu. Subhanallahi amma yushrikun. Sarki ya tabbata ga Allah ga barin abin da mushrikai suke liƙa shi da shi. To sai ayan mu ta ƙarshe a cikin wannan sura, kuma ayan mu ta ƙarshe a cikin sifofin da aka ambata na Allah subhanahu wa ta'ala. Mai Allah ya ce?
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز
الحكيم. Guda biyu wanda an maimaita ɗaya, ɗayan kuma sabo ne. Huwa Allahu, har yanzu Allah ɗin nan dai shine Allah. Kun ga duk waɗannan ayoyi guda uku abin da suka yi ta mana ta'kidin sa kenan. Takrar litaqrir, in ji malaman balaga. An maimaita ne domin kowa ya riƙe, Ko baka yi zurfin karatu ba, za ka riƙe. Allah ɗin nan alkhaliqu shine mahalici, albari'u mai kirkira, almusawwir mai surantawa. Da Hausa mun bambanta, amma in ka haɗa su wajen ma'ana abu guda ɗaya ne, abu guda ɗaya ne. Lahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafi kyau. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi, abin da ke cikin sammai da kasai suna yin tasbihi wa Allah. Wa huwa al-aziz, Allah shine dai mabuwayin nan, a can baya an ambata mana. Al-hakim, mai tsananin hikima, saboda yadda ya tsara duniya, ya tsara abubuwa, akwai hikima. Kuma a cikin hikiman Allah kowa yake kwaikwaya. Ai huwa Allahul khaliq, Allah shine mai halitta, al-muqaddiru lil ashiya, wanda ya kaddara abubuwa ala muqtada iradatihi wa mashi'atihi, yadda Allah ya ga dama haka ya tsara. Ka dubi mutane yadda suke, ka dubi dabbobi yadda suke iri daban-daban, ka dubi duwatsu a duniya, ka dubi filaye, ka dubi bishiyoyi, ka dubi ainihin ruwaye, ga halittu manya-manya, ga sama ga ƙasa. Waɗannan mun ambaci manya-manyan wanda ake gani. Yanzu ko mutane da Allah ta'ala ya halitta, yadda ya tsara su, yadda ya halicce su, muna da nau'in mutane kala nawa a duniya? Muna da nau'in mutane kala nawa? To ko a nan Bauchinmu ma muna da nau'in mutane kala nawa? Tunda an ce kabilun da muke da su a Bauchi sun fi 100. Idan ka dubi fiskan ka, za ga fiskan ka ba ɗaya yake da na wani na kusa da kai ba. Wani ma za ka ga uba ne da ɗa, amma sai ga fiskokinsu daban-daban. Na uban ya yamutse, na ɗan kuma yana ɗaure tamau. Wato uba ya ji jiki ke. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hikima wajen tsara halittansa. Albare, abinda ake nufi da albare, almunshi almuftari, Allah shi ya kirkiro halittan ɗan adam, Allah shi ya kirkiro halittan mala'iku, kamar yadda Allah shi ya kirkiro halittan aljanu, kuma Allah shi ya kirkiro halittan ƙasai da sammai da duwatsu da ruwaye da duniya kakaf da lahira kakaf gaba ɗaya. Wannan shine albari. Sai yasa zaka ji ana ce Abdul Bari da Abdul Khaliq, ko da yake Abdul Khaliq mai halitta, Abdul Bari mai kirkira, akwai bambanci. Duk waɗannan sifofi ne na Allah. Fal khalqu wat taqdir wal bar'u huwa at-tanfir. Bi ma'ana khalq shine a halicci mutum, amma albari, albar'u wanda aka ciro shi daga albar, shine a kirkiri abu babu shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirkiro. Yasa ma ko bidiya aka ce ba yadda kowa ya bidiya cikin addini ba. Ka kirkiro wani abu a cikin addini ka ce ya kamata, to ina matsayin manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da annabi ya zo maka da shi, ka gama yake da shi ne har kake kirkiro wata bidiya? Wa ya saka? Kuma idan haka ne, to shi annabi annabi ne, kai kuma waye? Tukururu kawai. Kai wane ne har da za ka kirkiro wani abu kamar yadda maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki daman zuwa da shari'a da kirkiro mana abubuwa na shari'a? Allah ta'ala shi ne mai kirkira, amma ya ba da sitam wa manzon Allah, ya ba shi dama, tunda ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Na'am. Sannan kuma al-musawwir, al-musawwir shine mai turantawa. Idan ka ɗauko halittu gaba ɗaya, ɗan adam dai ga yadda surarsa take, tunda muna kallon junanmu. Wa ya taɓa ganin aljani? Ya yi mana bayanin yadda Allah ya halicce ki, ba aljanin Facebook ba. Duk yanzu wani kana ba shi dama sai maka bayanin wani a Facebook kawai an harba an ce ga wani aljani, to shi ya yadda haka aljanin yake, to ba na Facebook ba. Wa ya taba ganin aljani?
Ina dattawa suke? Ina retirees suke, masu ritaya? Ba mamaki a wata ma'aikata ko a wata kasuwa ko a wani wuri wani ya taɓa ganin aljani. To balle mala'iku. Amma in aka ce ka yi bayani na ɗan adam, za ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ɗan adam, kamar yadda ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba, cikin suran da Allah ya ga dama sai ya ɗora ka. Kuma duk yadda mu muke mutane kusan haka ne, sai dai wani ka gan shi da haske, wani ka gan shi da duhu, wani ka gan shi da tsawo, wani ka gan shi gajere, wani ka gan shi gwaggwaɓa, wani kuma ka gan shi yadda ka san tsintsiya. Haka Allah ya kowa. Kuma kamar yadda aya ta ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin, sammai da kasai da abin da ke cikin su suna tasbihi wa Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu face yana tasbihi wa Allah tare da gode masa. Walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai ku ba ku fahimtan tasbihun su ne, tasbihan su ne. Innahu kana haliman ghafura, lalle shi ya kasance mai tsananin haƙuri ne kuma Allah mai gafara. To idan an duba za mu ga a cikin wannan aya an kawo mana alkhaliq na 13, albari na 14, almusawwir na 15, haka ne ko? Lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al-aziz, maimaitawa ne, al-hakim na 16. Ya kamata a ce guda 17. Amma anan a gurguje bari mu kawo ruwayan da Imamu Tirmidhi ya ambata cikin littafinsa. Sai dai kuma malamai da yawa suna ce wannan ruwaya wato ruwaya ce wanda take bata inganta ba, amma dai mafiya yawa mutane sun fi haddace wannan. Inna Allaha ko inna lillahi 99 isman, Allah ta'ala yana da sunaye guda 99, mi'a illa wahida, guda 100 ne babu ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kididdige su ya san ma'anansu da abin da suke nufi to zai shiga aljanna, ba wai hadda kawai ake nema ba. Wa huwa witrun yuhibbul witra, Allah witri ne, sannan kuma wato yana son wutiri, yana son abu wutiri. Shi yasa sallah raka'a guda ɗaya wutiri ɗin da take da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da wannan sallah guda ɗaya. Wa rawahu aidan at-Tirmidhi wa Ibn Majah bi ziyada at-taliya. Wa adhkuru huna lafz at-Tirmidhi, anan ya ce za mu ambaci ruwaya ta Imam at-Tirmidhi. Shi yasa ma nake buɗe wannan domin saboda ko zai ba mu dama mu karanta. Anan gashi ya kawo shi amma babu isnadin sa. Yace huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu ar-Rahman ar-Rahim al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir al-Khaliq al-Bari al-Musawwir al-Ghaffar al-Qahhar al-Wahhab الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن Alwali, Almuta'ali, Albarru, At-Tawwab, Almuntaqim, Al'afu, Ar-Ra'uf, Malikul Mulk, Dhul Jalali wal Ikram, Al-Muqsit, Al-Jami', Al-Ghani, Al-Mughni, Al-Mani, Ad-Dar, An-Nafi', An-Nur, Al-Hadi, Al-Badi, Al-Baqi, Al-Warith, Ar-Rashid, As-Sabur. Wannan ita ce ruwaya ta Imamu Tirmidhi, ɗaya daga cikin ruwayoyin da aka kawo, kuma an fi rubutawa a cikin littafai, an fi karantar da yara a islamiyoyi, mutane sun fi haddacewa. Amma waɗannan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala ba su ne ainihin guda 99 da aka ce man ahsaha dakhala aljanna ba. Sunayen Allah suna da yawa, amma dai in mutum ya yi dace, Allah ta'ala ya baki ilimin guda 99 ɗin nan, to alhamdulillahi, wannan ya riga ya tsallake, kuma ranar tashin alkiyama zai yi dace ya samu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. A gurguje, waɗannan ayoyin da muka karanta su ne kamar haka: Wallahu alladhi la ilaha illa hu, shine Allah wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi kadai, alimul gaibi wa shahada, masanin ɓoye da bayyane, huwa rahmanur rahim, Allah shine mai rahama mai jin kai. Wallahu alladhi la ilaha illa hu, Allah shine wato Allah, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi kadai. Huwal malik, shine mamallakin kowa, al-quddus, Allah mai tsarki ne, assalamu, kuma Allah amintacce ne, al-mu'min, Allah mai amintarwa ne, al-muhaimin, Allah mai kiyayewa ne, al-azizu, Allah mabuwayi ne, al-jabbar, Allah ya fi ƙarfin kowa, al-mutakabbir, kuma Allah shine mai taka kowa. Subhanallahi amma yushrikun, sarki ya tabbata ga Allah ga barin abin da mushrikai suke jingina shi da shi. Wallahu, kuma Allah shine Allah, al-khaliq, mahalici, albari, mai kirkiran halitta, al-musawwir, mai suranta kowace halitta, lahul asma'ul husna, yana da sunaye mafiya kyau. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da kasai suna yin tasbihi wa Allah, da kai da karkai duk ɗaya. Akwai halittu masu yawa suna tasbihi ma Allah. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, al-hakim, Allah mai hikima. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan sura, kuma inda ya kamata mu tsaya a tafsirinmu na wannan wata Ramadana, sai wata shekara kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma kamar yadda kowa ya sani, akwai tafsiran da muke gabatarwa a nan masallaci a ranar Juma'a, saboda kana ce an ɗaure tafsiri, an ɗaure Kur'ani har abada kenan sai wata shekara. A'a, wani lokaci a rinka ɗaukowa ana karantawa, ana bayani ga al'umma, domin saboda an saukar da Alkur'ani saboda haka ne. Abin da ya sa a cikin watan Ramalana ake yin tafsiri a kowace rana, saboda mutane sun fi samun natsuwa da kwanciyar hankali, kuma sun fi taruwa. Yanzu ka ce za ka sa tafsiri ba a watan Ramalana ba kullum, to wata rana daga kai sai mai jan baki, duk an watse gaba ɗaya. Amma a cikin watan Ramalana an ɗaure shaiɗanu, an buɗe ƙofofin aljanna, an rufe ƙofofin wuta, ga rahaman Allah a ko'ina. To Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da rahamansa. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman gabatar da wannan tafsiri wato cikin sauƙi. Ina kyauta zaton a duk tafsirin da muke gabatarwa cikin watan Ramalana, babu tafsirin da muka samu natsuwa da kwanciyar hankali da lafiya ba tare da wata mura ma ta zo ta dakatar da mu ba, balle zazzaɓi da ciwon kai, balle rashin kuɗi da fatara. Ba tafsirin da muka samu walwala Kamar wannan tafsiri na wannan shekara. Dole mu yi godiya ga Allah bisa wannan ni'ima. Sannan kuma lalle mutanen da suka taimaka, daman na ce ba sai na kira sunayensu ba, waɗanda suka taimaka wajen yaɗa wannan tafsiri, wajen inganta wannan tafsiri ta kowane ɓangare, da waɗanda suka taimaka wa masallacin nan wajen gyare-gyaren waɗansu abubuwa da inganta masallacin, ko kawo abinci ko da dabino ne ma waɗanda suke itikafi ko tahajjud, ko kuma waɗanda suke halartar wannan masallaci, kakaf gaba ɗayansu muna addu'a Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya biya su da gidan aljanna. Kurakuransu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta musu, bukatunsu kuma waɗanda suke na bayyane da na ɓoye Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya musu. Tunda muka faɗi wannan a dunkule, ba sai mun kira sunayen mutane ba kamar yadda na ainihin ambata. A nan dai gashi an kawo maganar su yan agaji da sauransu. Ai da security da suke ɓoye da bayyane, su masu ɗaukawa da sauransu, na riga na haɗa duka. Tunda aka haɗa duka ba sai an ambata ba. Ko zaman lokaci wajen ambato akwai wani wanda yake da muhimmanci ba za ka ambace shi ba kuma ba zai ji daɗi ba, wani kuma ka ambace shi. To shi yasa idan an yi don Allah, Allah ya sani, kuma mun yi addu'a Allah ya ba ku lada. Sannan kuma da ya kamata a ce mu bayar a ɗan yi jawabai, to amma ina ganin lokaci gaskiya ya riga ya tafi, kuma ana ta gwada mu mun cinye awa guda. Waɗanda suka halarci wannan manya-manyan baƙinmu masu sarautu da manya-manyan malamai da kuma manya-manyan 'yan agaji waɗanda suka halarci wannan, akwai waɗansu sun ce saboda sukan zauna a waje ba sai sun shigo ba, waɗansu ma honorabobi ne. Akwai waɗansu tsofin kwamishinoni ne, domin kada wani ya shigo, mai yiwa wani ma yana gani zai ce kaga wani ya zo ba don Allah ba. Wani ya ce mini gara ma ya zauna a waje, gara ma ya zauna a waje saboda za a ce ba don Allah ba. Kun san wani lokaci mutane suna da saurin yin hukunci. Ok, kun masa gyara ko? To Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka manya-manyan bakinmu muna godiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alheri. Muna ganin a yi haƙuri saboda lokaci, yadda muka tura lokacin da yawa, mun ma wuce lokacin gaba ɗaya da minti 5. Ina ganin akramaka Allahu kai mana addu'a, wanda sai mu tashi don kar mu tashi wa mutane.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da aka gabatar, Allah ya sa ya zama sanadin shigan mu gidan aljanna. Ya Allah, muna roƙonka dukkan ƴan uwa wanda suke nan ko wanda suke gida, masu lafiya, marasa lafiya, Allah maɗaukakin sarki ka ba su lafiya. Masu fama da matsaloli, ya Allah, muna roƙonka ka yaye musu matsalolinsu. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa, Allah maɗaukakin sarki ka ba mu zaman lafiya. Duk abin da zai zo mana matsala, Allah ka yaye mana shi. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتنا ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka don sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka Allah, Ka ba mu damina mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damina mai albarka. Ya Allah, dukkan shugabannin da za su zo mana alkhairi, Allah ka kama hannunsu ka tabbatar da su. Ya Allah, duk wanda ba za su zo mana alkhairi ba, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka kauda su, ka kawo mana wanda su zo mana adalci da zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa tamu, turka-turkan da ake fama da shi na siyasa da matsaloli, Allah maɗaukacin sarki ka yaye mana, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, malam da ya gabatar da wannan karatu, Allah ka saka masa da alkhairi. Yan uwa waɗanda suka zo suka saurara, kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka, malam Allah ka yauƙaƙa masa ya rayuwarsa. Allah ka sa 'ya'yansa da zuriyarsa su yi sama da abin da yake yi. Ya Allah, muna roƙonka, wannan karatu Allah ka sa ya zama sanadin shiga mu gidan aljanna. Ya Allah, muna roƙonka ka yi albarka wa malam da shi da iyalansa. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai gaba ɗaya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.